Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Mutane da yawa suna tambaya akan hajji da arkanikin shi da wajibatin shi da sunan shi da umra. Kuma in ya zamanto hajji ko al'idi na azumi ko na layya in ya faɗo ranar Juma'a, menene hukuncin shi? Kuma akwai wanda suka tambaya yanke farce da rage gashi ga miji da na mace, yaya ne hukuncinsu? Kuma wanda yake hajji ne zai yi koko wanda baya cikin hajji ma yana yi? Kuma Arafa, azumin da ake yi a can, wanda yake can ma yana yi, kuma wanda baya hajji yana yin shi koko kaka? Kuma ana iya arama azumin da ake binka kai da azumin Arafa? Wannan duka tambayoyin za mu ba da amsansu yanzu. Da fari, hajji gaskiya farali ne akan kowane musulmi balighi ne wanda ya balaga, kuma aƙili ne mai hankali ba mahaukaci ba, kuma alhurru ba ya zamanto bawa ba ko baiwa, kuma wanda ya iya kuma yana da ƙarfi yana da halin tahiya, shine akan shi ne wajibta. Qur'ani yana cewa walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Kenan ya ce hajji gaskiya zuwa Baitul Haram ala nasi akan mutane, man istata ilayhi sabila, duk wanda ya iya, wanda yake da hali ta shi, farali ne. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nasu qad furida alaikum alhajju fahujju, ya ce hajji ta wajabta akan ku, kowa ya je ya yi haji. Kuma hajjin nan akwai arkan, in ba da shi ba hajjin bai ya tahiya. Arkanikin shi guda huɗu ne. Al-ihram kenan haramin nan da ake sa da niyyar dukhulu fi nisq, kenan da niyyar shiga harami da niyyar shiga haji kuma da zaka shiga kai haji da shi. Rasul yana cewa innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin, ko wani irin ayyuka ne sai da niyya. Wa innama likulli imrin ma nawa, kowa wanda yayi niyya akan abin da yake aikata dole da sai da niyya. Kuma Qur'ani yana cewa alhajj ashhurun ma'lumat wa man farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Kuma aikin hajji ayyukan shi ma'ruf ne, kamar wanda aka farraza ma bai ya iya yi abubuwan da bai da kyau, abubuwan da aka hana, kuma bai ya yin jidali da yawan garrama a cikin haji. Shine na biyu, na farko kai al-ihram, na biyu al-wuqufu bi Arafa. Da tartibu ne, in kai ihram dole sai kai kaje kai Arafa. Alhajju Arafa ya ce man ja lailatu jam qabla tulu'il fajr faqad adraka. Kowane ne in dai ya je ya tsaya a dutsen Arafa kuma kafin dai alfijir yayi ya samu Arafa. Kuma na uku tawaful ifada, bayan an kare Arafa sai a zo a yi tawaf. Thumma liyaqdu taqahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Na huɗu as-sayu bayna Safa wal Marwa, is'u fa inna Allah kataba alaikum as-sa'i. Kenan ku je ku yi sa'i, kuna zuwa kuna koma, Allah ya farraza muku. Waɗannan su ne farillin haji. Kenan kowane ne in ya bar guda cikin hudun nan gaskiya bai da haji. Kuma wajibatu haji kenan ihram kin ya zama min al-miqat al-mutabar, kenan miqat kenan da aka ƙayyade. Kuma al-wuquf bi Arafa ila al-ghurub, ya zama to ka tsaya daga Arafa har zuwa magriba. Al-mubitu bil Muzdalifa, kuma tsayawa lailatul nahar, ranan ran da ake sallah ya zama to kana tsaye a dutsen Muzdalifa. Kuma na huɗu wajibat kin al-mubitu bi Mina Lailat ayyamu tashrik, kwana uku nan duka ka yi ka kasance kana da Amina. Ita khuzu anni manasika kuma ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jimar. Kenan jifa shaitan na kwana uku. Wasu kurulla fi ayyamin ma faman ta'ajjala fi fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Kuma alhalq wa aw taqsir, kenan askiya ko yanka farce. Tawaful wada kuma ya zamanto ka yi tawaful kin bankwana. Wannan su ne wajibat kin nan. Duk kowanne in ka bari cikin wajibat kin nan, kenan abu ya same ka. Yanka sha ne, rago ne ko sa koko raƙumi, duk wanda ya karya wannan dokan nan na wajibat kin nan dole a kan shi ya hau yanka. Sunanikin su diyawa ne, kamar tawaful qudum in ka tahi aji ran farko, kuma da wanka kafin ka sa harami, kuma ka sa riga, kuma kayan da za ka sa ya zama farare ne, nazifai ne wanda ba su da salte, da yin azkar da yin karatu da yawa. Waɗannan duka sunnoni ne na haji. Kuma umra shi ko arkanikin shi guda uku ne: al-ihram wa tawaf wa sa'i. Kenan kaman haji ne banda Arafa. Wajibat kin shi al-ihram min al-miqat wal halq wa taqsir wa tawaf. Kaman dai yawanci na umra ƙari ne da waɗannan wa tawaful wada. Kenan tawafukin bankwana. Duk wanda ya bar rukun kin haji, gaskiya hajin shi babu, sai da shi. Amma in ka bar wajibat, za yanka ya same ka. Kenan waɗannan ne wajibat kin da arkankin da sunankin haji. Mutumin da bai samu ba hadaya, abin yanka, gaskiya sai ya yi azumi na kwana 3 a wajen haji. In ya koma ya yi azumi guda 7, ya zamanto 10. Waɗannan shine takaitaccen muka taƙaice abubuwan akan haji. Mu yi magana akan haji in ya faɗo, koko idi in ya faɗo, idin layya koko idin azumi ranar Juma'a. Gaskiya malamai akan wannan sun rabu kashi uku. Kenan malamai sun rabu kashi uku. Akwai Abu Hanifa da Malik, suka ce in dai ranar idi na azumi ko na layya in ya faɗo ran Juma'a, kenan kowanne dole ne a yi shi. Kenan bai yiwuwa in ka yi idi ka bar Juma'a. Kuma Liman Abu Shafi ko ya ce in mutum yana so in yi sallaci idin shi, kuma yana iya yi Juma'a ko ya yi azahar a gida. Kuma Liman Ahmad Hambali shi ko ya ce gaskiya, kenan Ahmad Hambali ya ce kawai in yi idi bai ya zo ya yi sallan Juma'a ko kaka ne ma, sai ya yi azahar a gida. Ala kulli hal, lokacin in haka ya faru, wanda ya samu idi ne yake da rukhsakin nan, ya yi idin kaɗai, ya ƙi zuwa Juma'a, ya yi shi a gida. Amma in limamin ne dole ko ya yi idi ko bai yi ba, shi dole ne ya je ya tsaya ya yi sallan Juma'a don mutane suna jiran shi su yi sallah da shi. Kuma wanda bai samu ba idi sam, dole ne ya je ya yi sallan Juma'a. Kenan a taƙaice abu guda uku ne a nan.
Malamai haka suka faɗi. Annabi Muhammadu ran idi kuma ya tsaya kuma ya yi sallan Juma'a, kenan shi ne ya yi dacewa a yi shi. Amma kuma ya rakasa kuma ya ba da izini, mutum yana so in yi idi bai ya zuwa ya yi sallan Juma'a, sai ya yi azahar a gida ba a Juma'a ba, ko kuma masallacin da ba a Juma'a zai je yi, amma masallacin da ake Juma'a bai ya yiwuwa ya je ya yi azahar. Kenan dole ne a masallacin nan limami zai tada sallah a bi shi sallan Juma'a. Shi ne abin da ake nihi. Kenan a nan ƙaulun rajihin nan, mutum ya yi sallan idi kuma ya je ya yi sallan shi na Juma'a don ka guji da gardamomin nan duka, tunda Annabi yana cewa fa inna na mujammi'una, mu gaskiya muna yin sallan idi kuma muna yin sallan Juma'a. Ko da yake shi ne ya ce ya ba da izini in mutum yana so, amma yin sallan Juma'a ran sallan idi shine ya dacewa, shine yake da lada, shine za ka fita cikin gardamomin nan. Kuma akwai Musa Baba Muheri ya yi tambaya, ya ce in mutum lokacin ran Arafa in yi azumi, yaya ne hukuncin shi? Yana iya ya zamanto azumin nashi kuma in akwai ramuwa kan shi yana ramu? Eh, haka ne, kana iya karama duka azumin nan na lada banda sita Shawwal. Duka in ana bin ka azumi kana iya karama da su kuma ka samu lada biyu kenan, ranar ladan ramuwa da kuma lamuwa ladan nafila. Kenan azumin Arafa nafila ne za ka yi shi, kuma akwai azumin da ake bin ka yana ɗauka nauyin, amma ban da sita Shawwal shi kaɗai ne ba a ɗauka. Kuma azumin Arafan nan wanda ba su ta yi ba haji su ne malamai yawanci duka suka ce su ne ya dace su yi azumin Arafa. Wanda yake Arafan nan gaskiya wahala ce, da ga zahi, ga yunwa, ga wahalan yin tsayuwan Arafa, ga harkan aji. Don wannan ne aka ce su su aje azumi, tunda Annabi bai yayin shi ran Arafa so guda da ya je da ya haji bai taba yin shi ba, bai yi shi ba. Kenan abin da yake faruwa haka ne. Kuma mutane waɗansu suna cewa ranar Arafa wanda suke can su ma suna iya su yi azumi. A wannan gaskiya bai tabbatu ba haka. Kuma akwai Hajiya Nana Bakura Nana Gwere ta yi tambaya Barbarci, ta ce waɗansu suka ce yanka farcen nan da fidda gashin nan ba dole ba ne, wanda bai ta yi baji masu hajji ne kaɗai aka farrata ma, ba haka ba ne. Mazahibkin sun rabu kashi uku gaskiya. Akwai wanda suka ce mutum yana so sai ya aske koko ya bari, kuma akwai wanda suka ce aske an makuruhu ne, an kiya, kuma akwai wanda suka ce haramun ne aske an. Wanda ya ta yi haji da bai ta yi haji ba, tun daga farkon Zilhijjar nan dole mutum ya bari gashin shi, ko mace ce ko namiji ne, baya mace bata ci kitso, miji ko baya rage kuma ko baya aske gashi ko na ina ne, kuma farce ma haka ba a fidda har sai an yi sallah. Kenan waɗannan su ne bayani kaɗan akan waɗannan abubuwan muka ba ku. Wassalam.